Wannan ayoyi guda biyu, musamman ta farko, ma kana al-mushrikeena an ya'muru masajidallahi, Imam al-Bukhari yayi babi akan ta, babu ta'awuni fi bina'il masjid, babin da yake magana akan taimakekeniya da juna wajen gina masallaci. Sai ya kawo wancan aya, sannan kuma sai ya kawo hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda ya ƙunshi lokacin da Annabi ke gina masallacinsa, sahabbai sun yi taron dangi da juna, kowane mutum yana ɗaukan bulo ɗai-ɗai, amma Ammar bin Yasir yana ɗaukan biyu, har manzon Allah yake karkade masa kura ya tsaya, wai ha Ammarin taqtuluhu al-fi'atul baghiya yad'uhum ila al-janna wa yad'unahu ila an-nar. Kai san Ammar, yan tawaye ne za su kashe shi, yana ƙoƙarin kiran su zuwa ga aljanna, suna kiran shi zuwa ga wuta. Wannan sai nuna taimakekeniya da juna wajen ginin masallaci. Ma'ana abin da Imam Bukhari ke nufi, tunda an ce mushrikai ba za su gina masallaci ba, to kuma mu ne sai ku me ku tashi ku. Da ya kawo ayar sai ya kawo wannan hadisi. Ayar tana kore mushrikai ba za su yi ba, wato ku kuma ana buƙatar ku kuma ku yi me ku gina masallaci, wanda yake da hali ya gina. Sannan ya kawo hadisin dukkan wanda ya gina masallaci dan Allah, Allah zai gina masa gida a cikin aljanna in yayi don Allah. To abin da wannan ke nufi ya yan uwa, gina masallaci. To shi kuma gina masallaci iri biyu ne. Gina shi ta fuskar ganin ido, abin da ido ke gani shine bulo da suminti da kwano da yashi da fenti da sauran abubuwa da ake yi. Wannan ginin daban. Sai kuma gini na biyu shine raya shi ta hanyar ibada, raya masallaci ta hanyar ibada, tsayar da salloli guda biyar a ciki, yin sallar juma'a a ciki in ya kai a juma'a, kafa halakatul ilmi, wato majalisin ilimi a cikin masallaci. Waɗansu malamai suka ce mahimmancin majalisin ilimi na tafiya ne kafaɗa da kafaɗa da mahimmancin sallah, don sallah ba ta inganta sai an gina ta kan ilimi. Dukkan mutumin da ya masallaci sai ya ƙoƙarin ya ga lalle ana salloli guda biyar a ciki, sannan bayan ana salloli guda biyar a ciki lalle ya samu wani malami masanin alqur'ani, masanin hadisi, masanin fiqh, masanin tauhidi, wanda zai yaɗa ilimi a ciki. Dan idan kawai sallah za a yi a kulle masallaci, musulmai ba za su farka daga barcin da suke ciki ba. Dole masallaci sai da motsi, sai ana karanta ayoyin alqur'ani, sai ana karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku shaida ne akan cewa masallatai sun farfado ne ta hanyar darussa na ilimi da aka rinka yi a cikin su. Amma da can da akwai masallatai, amma tun da sallah ake a kulle kowa tafi gida, sai ya kasance ba su rayu sosai ba. Har sai da aka riƙa karantar da alqur'ani, aka riƙa karantar da tafsiri, aka riƙa karantar da hadisi da tauhidi, sannan al'ummar musulmi suka fara rayuwa. Da haka wajibi ne rayar da masallaci ta hanyar ilimi. Shi ko ilimi so ake a samu malamin da yake da jin tsoron Allah kuma yake da wadataccen ilimin, sannan yana da himma wajen ƙara shi. Dan malami rabbani kenan, malami rabbani wanda yake kwatanta abin da yake karantawa, sannan yana karantarwa kuma kullun yana ƙara haɓaka ilimi. Baya jin cewa ai mu a ilimi mun riga mun je ƙarshe. Ya iya ƙare wani matakin ilimi, yayi digiri na ɗaya ko na biyu ko har ma ya fi hajji akan addinin musulunci, amma wannan baya nuna ya ƙare ilimi. Har yanzu yana nan cikin bincike, har yanzu yana nan cikin nazari, har yanzu yana nan cikin tuntubar abokanansa, sa'anninsa da wanda suka ɗara shi, wani lokacin har ma waɗanda ya fi yana ƙaruwa da su. To wannan shine malami rabbani. Walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitab wa bima kuntum tadrusun. Jama'u bayna at-ta'lim wa ad-dars. Tuallimuna alkitab suna karantar da littafin Allah, sannan tadrusuna su ma suna karanta. Zai karanta ya karantar, ya karanta ya karantar. Amma kullum in karantarwa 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 baka karanta, ɗalibanka za su kure ka. In sun kure ka kuma za ka yi ƙarya ko ka shiga dabaru. Amma kullum kana karanta, to wannan shine ba za su kamo ka ba. Kullum kuna tafiya, kullum kana karuwa, kullum suna sabon sabon ilimi ta tare da kai. To wannan shine malami rabbani mai jin tsoron Allah. To da waɗannan ake raya masallatai. Wannan shine mafi muhimmanci. Amma gina masallaci ɗaya nan, ɗaya can, ɗaya can, ɗaya can, ta yadda sallar nan tana shiga can, kiran sallar nan yana sarkafewa da na can, wannan bid'a ce ta ƙarshen zamani, kuma alama ce cikin alamomin tashin kiyama. Wallahi tallahi alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama. Manzon Allah ya bayyana ta. Ma'ana an faɗi abin dan ku guje shi ba dan ku yi shi ba. So ake a unguwa ɗaya jama'a su taru a masallaci ɗaya, a gari ɗaya jama'a su taru a masallaci ɗaya, sai in adadin mutan garin ya fi ƙarfin masallacin to sai a ƙara na biyu, adadin mutan unguwar ya fi ƙarfin wannan masallacin ɗaya sai a ƙara na biyu. Ba la tuzakrifunnaha kama zakarafat al-yahud wan nasara. Sai kun ƙawata dakunan ibada ku irin yadda yahudu da nasara, kirista da yan mishan kenan da Yahudawa suka riƙa ƙawata dakunan ibadansu.
Ko so ake kuraya shi da ibada, karatun Alqur'ani, qiyamul layli, zikiri, salati ga Annabi a cikin masallaci, sannan kuma wato ilimi, yaɗa ilimi, wannan ake son a raya masallaci da shi, amma ba fentuna waɗanda suke sun shallake hankali ba. Allah sa mun gane. Inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Allah ta.